Ban gane me hakan ke nufi ba.
Ranka da
Tsaya. Mu biki aure?
Eh, ai dama auren tarwatsatse ne.
Dakata! Samir! Na daɗe ina son ka, amma ka kasa fahimta na. Na yi maka duk abin da za ka yi. Ka fahimci ni, me yasa ba za ka fahimci ni ba kake ta wahalar da ni? Samir, ina son ka, ina son ka!
Tabbas wani yana iya buga rawa kuma ya sha liƙi har da murna, amma wani idan ya miƙe kafin mai taku ɗaya ya sha duka. Kamfanin Wonderful Movie Tone suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatatan shiri mai suna Ruhin Jikina.
Karfa ɗanɗanon zaƙin sigarin soyayya ya saka manta da halin da muke ciki.
Ina so ki hanzarin janye wannan mummunar kalmar taki a kaina tun duhun dare ya riske ki.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ruhin jikina.
Saboda ita ɗin matata ce kuma ruhin jikina ce.
Na ma ta zama ruhin jikina.
Ruhin jikina. Ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin wannan shirin Bashir Girma, ci gaban shirin Sani Idris Mai Waya.
Kin tabbata ta nan gurin za ta biyo?
Wanda ya bada umarni Baban na Suleiman One Boy.
Dan dai har abin da aka gaya mun gaskiya ne, dan dai lissafin ya zama daidai, to nan ne inda aka gaya mun za ta
Fita!
Look at me! Ayo shirin ma gwana jo ma no ma sele
Ruhin Jikina. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a channel ɗinmu mai suna Haka zalika za ku iya samun su a gurin duk 'yan downloading domin kuma ku more naku kallon.
Na Kowa TV.
Da zarar mun fara saka muku shi, za ku iya samun sa kai tsaye a gurin dukkan wani ɗan downloading. 'Yan downloading abokan sana'anmu ne. Ruhin Jikina.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya.
Marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka.
Yaya? Mara lafiya? Ke, Bilkisu! Bilkisu! Bilki! Zo nan. Ke, Bilki? Wannan me yake ya ɗakin ki?
Ban san shi ba.
Biki san shi ba.
Ni fa ban taɓa ganin shi ba ma sai yau.
Ke wace irin magana ke gaya mini ne saboda Allah? Ke ba ki da hankali na shasha ce ki?
Alhaji, me yake faruwa ne?
Kwarto. Kwarto gashi nan a cikin ɗakin Bilkisu.
Kwarto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ana magana ki sai wani ke wai biki san shi ba.
Wallahi ban taɓa ganin shi ba. Ni ina cikin banɗaki ne fa.
Habban ɗaki ma kika shiga kenan. Har da shiga ban ɗaki.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Shasha zaki mai da ni kenan, shasha zaki mai da ni? Mutum ya fito daga cikin ɗaki ki ce biki san shi ba.
Wallahi ban san shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Wallahi Alhaji ka yadda da ni, wallahi ban taɓa ganin shi ba, ban san shi ba. Allah na shiga uku.
Marainiya,
Wayo Allah na shiga uku.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, Zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Allah shi kyauta. Yaya naga ka dawo ɗaki? Kwarto ya kama hanya ya wuce a gabanka, ba kai masa komai ba, baka ɗau mataki ba. Sannan ita da ta aikata laifin na ɗauka zaka ce ta tafi gidansu ko ka sake ta ko wani abu makamancin wannan, sai ka kamo hanya ka taho ba abin da kai.
Dan Allah Rabi ki saurara, dan Allah dan Annabi. Irin wannan al'amari in ya faru, bi ake a hankali daki daki tukuna har a gane bakin zaren, a samu gabar za a yanke hukunci ko ma wani iri ne.
Kai fa da bakinka ka buɗe ka ce kwarto ne. To in ba ka san da zuwansa ba, me yasa ba za ka ɗau mataki a kansa ba?
Wace irin magana ke mun haka ne?
To da kanka fa ka tantance ka ce mai kwarto.
To kuma shi mahaukaci ne ni kenan, kuma na ce masa kwarto a falo na fa na gan shi. Ko ke na ga mutum a ƙofar ɗakin ki ya zo ya gitta ban san da shigowarsa ba, kwarto ne. Shi yasa ake cewa da naku hankalin da namu ba ɗaya ba ne. Duk ran da aka ce yau ga rai ya ɓaci, to hankali ne yake samo hankalin kuma a zauna a bincike a warware abin da zai kamata a warware. Haka kurin dan na ga mutum ya fito daga cikin ɗakin matata na gan shi a falo na, to da na gan shi na ji kina cewa wai na gan shi ya wuce mu yayi wai, da muka gan shi yana me, sai an ba abu daki daki an kawo bakin zare kafin a ɗauki hukunci za a ɗauka. Yanzu ta da nake a raina tukunna, wace hanyoyi zan bi in gane tukunna meye da meye faru kafin ɗau hukunci. Shikenan fa kawai.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya
Ba shi kenan. Sannan
Na yi ne.
Lafiya lau. Da kyau. Bilkisu.
Na'am Abba.
Me yake faruwa ya naga fuskarki ta canza gaba ɗaya?
Ba komai Abba. Dama kwana biyu ne bamu ci ɗoriyarka ba, shine muka ce bari mu zo mu gaishe ka.
To. To. Na san dalili. Domin abin da zai faru dai ya faru. Amma ina so ku sani cewa Karima haihuwa ku kawai ta yi.
Amma ba ku fi ni jin damuwar da nake fama da ita ta rashin ta ba. Bambanci kawai ita ce mahaifiyarku, amma ni na san irin abin da nake ji. Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi. Can nan dai kuna zaune lafiya ku?
Lafiya lau, Abba.
To, ai ta haƙuri, ai ta addu'a, amma rashi an yi babban rashi.
Marainiya, marainiya, Marainiya.
Abba. Anti ta ce min wai duk in kullum ina tambaye ta take ce min wai Umma ta tafi unguwa, in yaushe za ta dawo.
Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka.
Umma ta tafi unguwa. Ta tafi unguwa. Gaskiya ne ta ce unguwa, kin ji ko?
Muke Allah na
Za ta dawo.
Marainiya,
Anti, me yasa ke kuka?
Marainiya, marainiya ce.
Ba kuka nake ba Asma'u, wani abu ne ya faɗa mu a cikin ido.
Asma'u, kina ji na? Gira ce ta faɗa cikin idanta. Shine take shashare wannan abu. Ba kuka take yi ba. Kin ji ko?
Abba, mu za mu tafi.
Za ku tafi.
Daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce. Tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka.
Bilkisu.
Ki haƙuri.
Lafiya ƙalau, yanzu kuke tafe?
Eh wallahi.
Ya na ga yanayin ki dai ba kamar inda na saba gani ba da. Ko me yake faruwa? Ko wani abu ya faru ne kuma?
Ba komai kaka, kawai dai na ce kwana biyu ba mu gaisa ba, mu zo mu gaishe ki shine kawai.
To a ci gaba da haƙurin nan da aka saba. Ki dinga haƙuri. Komai na duniya mai wucewa ne.
Na karata.
Ke da nace miki kazan nan ta yi 'ya'ya da yawa. Idan ta 'ya'yan nan ki bari 'ya'yan idan suka rayu, a bar uwar a yanka 'ya'yan. A bar uwar sai ta daɗa haihuwa.
To ba ni 'ya'yan zan je na yanka na soya sai na ba ummata.
Sarki, yarinya mai imani. Allah ya miki albarka, Allah ya raya ki.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Bilkisu,
Tunda marainiya.
Me ya faru?
Mahaifiyata na tuno.
Bilkisu, ba kuka zaki ba. Mamaci yana da buƙatar addu'a. Addu'a zaki ci gaba da yi wa mahaifiyarki. Shi mamaci yake buƙata, amma ba kuka ba.
Haka ne kaka. Amma ni ma ban san lokacin da hawayen yake zubo min ba a duk lokacin da na tuna ta.
To ai ni magani na inda muke daidai gwargwado saboda ina tausaya miki. Amma kuma ba kya yaba da abin da nake miki.
Ki haƙuri kaka, ba wai na faɗa don na ɓata miki ba ne ko da wata manufa. Kawai dai na san za ki fahimci halin da nake ciki ne.
Kina haka tuna min kike yi da ita. Sai ki tuno min da
Ya taɓa ki, ki daina.
Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Za ku tafi?
Eh, za mu koma. Dama mun ce bari mu zo mu gaishe ki ne.
Yau gaida gida, ba komai.
Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki.
A gaida Alhaji. A gaida abokiyar zaman naki.
Ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya.
Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata. Ta zo ta taya min da hankali.
Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na ce wa alaikum salam. Da kai sallama nan nazo na ansa ko kuma ka zo ka kuma tsayawa a kaina kuma kana ta min sallama aka. Kuma ka kama ka zauna ba ce ma bismillah ba. Shi shin mutum ya zo wuri zai zauna kuma ba ci ake bismillah ga wuri zauna ba?
Alhaji Isa, wa me ke faruwa ne yau? Waye taɓo ka gaya mu?
Mahaukaci ne zaka ce wani waya taɓo ni? Ta ma ba taɓa ake taɓa ba?
To ai yau ne na ganka a firgice. To ban san menene ne yake faruwa ba nawa. Iya sani na da kai ai ba haka na san kamanninka ba. Saboda haka ko jikin naka ne baka jin daɗinsa ko gudawa kake?
Gudawa gudawa hauka ce? Dan mutum yana gudawa kuma sai aka ce maka ni fa lafiya ta kalau. Garau nake jin kayan ni lafiya ta kalau, kakka ka zo ka zo ka dora mun cuta ko Allah bai dora mun ba.
Alhaji Isa, ni tun da Allah ya haɗa mu da kai na san ka wajen shekara 30, mun yi 40, shekaru sun kai 40 muna tare da kai. Ban taɓa ganin canjin fuska a wajenka ba, ka nuna man sai yau. Shi ne nake tambayar ka menene yake faruwa? Ko a da can abin da bamu yi ba muna yara sai yanzu za a samu saɓani a tsakaninmu.
Dama idanu kake samun haka kake cewa wai ka gani shekara kaza shekara kaza ido kake samun dama.
Gaskiya Alhaji Isa zan ce Allah ya sauƙaƙa. Ban san menene ne yake faruwa ba. Amma insha Allahu dai zuwa wani ɗan lokaci in ka sako ma daidaita na gane abin da kake ciki. Ba ku.
Sama na hau? Na ce sama na hau za ka ce mana in na sako kwa wani abu. Ha kurin ka zo kama kurin kai ka zo na kayan nan kai sallama nan na ansa maka. Ka zo ka sake kuma dora min aka kuma kana min abun nan. Kuma ka zo ka zauna benci kai ka sai bencin ko kai ka aje bencin. Da ka zo kama ka zauna mutane benci ba a ce ka zauna ba. In mutum ya zo ba sai an ce masa bismillah ga guri ba, kai ba ga yawa kurin ka zauna. Haba da Allah. Irin wannan mutum ka zo ka matsa mutane irin wannan ne kana irin wannan wata yara za mu sa su ta jifan kan ga abin da za a yi.
Ni duk yanayinka nake gani yau ba yanda na saba ganin ka ba.
Wato abin da ke daban takaici. Wato yanayin abin da Alhaji Isa ya yi mun gaskiya ban ji daɗi ba.
Wai Alhaji Isa namu?
Shi nake gaya maka.
To amma to me yake faruwa?
Na je wajensa wato irin yadda ya karɓe ni abubuwan da ya man kai in ka gani abin ba daɗi. Ya yi kicin kicin da fuska kaman bai taɓa gani na ba, yana hantara ta yana da kaman tsawa. Me ne irin waɗannan abubuwa? Mutum kamar mai taɓin hankali? Na yi masa magana menene ne yake faruwa? Kawai tashi da kamun tsawa. Malaya za ka riƙe mu haka? Ka zo ka dinga min wannan tambayoyi ni ba na jin daɗi. Don me zan riƙe masu irin wannan tambayoyi akan me? Na zo dai kawai shikenan tashin tafiya bida. Kaza kaza kaza. To me ne irin wannan?
Shi yanzu Alhaji Isan baya mata nan alaƙa take tsakanin ku yake ma wannan carin?
Shi nake gaya maka.
Wato ni ina ganin Alhaji Shehu.
Ina jin ka.
Ku dukan ku ba yara bane ba. Lalle akwai buƙatar idan shi rashin tunani ya sa ya gaya maka abin da yake faruwa, kai dama ai gaba kake da mu. Ya kamata kai ka same shi, ka tuntuɓe shi ka ji shin wani laifi kai masa ko me yake faruwa yake maka wannan abin.
Shi ne nake gaya maka, na yi magana da shi fa. Menene ne in wani abu ba ne maka amma baka ga irin da ya yi kukan kura kaina, dan me zan zo ina tambaya sani ne eh akan menene ne in dinga daga wannan tambaya sai wannan, daga wannan sai wannan, shi ba a masa haka kaza kaza kaza. To ya zai zo ne mai irin waɗannan abubuwa?
Banza dai ba ta kai zomo kasuwa. Lalle lalle akwai wani abu a cikin zuciyar Alhaji Isa, amma ba komai.
Ni dai gaskiya kada fa ni ma in juye fa a zo fa mu biyu a ce to ba mai hankali.
Za mu san yadda za mu yi.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, Ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya.
Asama'u. Asama'u.
Na'am.
Wa ya saki wannan aikin?
Hajiya ce ta ce na zo na yi na wanke tsakar gida.
To amma Ummu, me yasa take haka? Yanzu wannan yarinyar me za ta iya yi? Ta manta marayu ne? Tashi kin ji? Tashi ki je. Ai ki shiga ciki ki sha ruwa ki kwanta, kin ji?
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce.
Ina lafiya?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ai na gode wa Allah ma da na zo same kai kai kadai.
Ai baka sani ba. Kaga wannan gurin? Ai in na zo na zauna nan in gaya maka shaƙatawa nake, in ji iska, in ji sanyi ko ta ina in gaya ma.
Ai wato inuwa ce wannan ranar da ake. In ka zo ka zauna, musamman a ce kana yin wanka ka fito ka zo ka zauna a nan.
Shi yasa ban cika san ni in ga ina nan a zaune ma wani ya zo ya matsa min ba. Ba na so.
To in tashi kenan tafi.
A'a, ai kuma ai ba kowane lokaci ba. Ai gurin ne ka sa akwai iska.
Eh, akwai iska. To Alhaji Isa. Ko dai in ce ganganci ko kuskure shi fa ka aikata abin da ya kani kenan.
Ni din kuma?
Kwarai kuwa, tsakanin mu ba ɓoye ɓoye. Na je wajen Alhaji Shehu ya mun korafi a kanka. Ya ce kun haɗu kun gaisa, amma irin gaisawa da kuka yi bai ji daɗin ta ba.
To bai abin tambaya tukunna bai. Shi turo ka yi kenan yanzu ka zo ka min wannan tambayar ko kuwa?
Oh, ni bai ma san ma zan ma zo in maka wannan maganar ba, amma dai ya kamata ka gaya min in wani laifi ya yi maka, ka gaya min ni in gane da zan shiga in fita a san yadda za a daidaita wannan al'amari, amma wannan ai ba daidai ba ne ba. Ka duba alaƙar take tsakanin ku mana.
A shi man mana abin Alhaji Shehu ya cika abin nan wallahi. Ba komai ba. Babu wani abu. Kuma ko a lokacin da ya zo ne ya dame ni ke tambaya ta, na gaya masa ba wani abu, ba komai.
Shi ma ya tambaya ce min ya tambaye ka ce babu wani abu.
Ka ga nan gurin? Wani lokaci na gaya maka so tari ni inda zo na zauna ba na so kowa ya zo ya dame ni saboda in sha iska. Gurin ne akwai iska. Kuma lokacin da ya zo ya same ni yanzu misali dan adam wani lokacin yana jin daidai, wani lokacin ai ba za ka ji yana jin daidai ba. Ko? To ya zo ya same ni akan abin nan kama akan ce akan gaba. Ba wani abu ni tsakanin shi ba wani abu. Ai na gaya masa.
Alai Isa, wai ni sai Nana ta wannan kalma kake, sai Nana ta kake. In tashin ban maka wajen ne?
A'a. Yau ka tashi ka tafi yanzu kurin da na tura a kawo kuma ya za a yi da shi?
Sai ka zauna ka sha kayanka kai da mutanen ɓoyenka.
Ayo wani mutanen ɓoye da Allah Barau kai kuma bana abin ka ba wani mutanen ɓoye. Gani ba za ka tafi ba ka bari a kawo kai maka da daka.
Da Allah dan annabi ka bugawa Alai Shehu waya ka ba shi haƙuri.
Ba komai. Ba komai. Wannan koma me dai za a yi Allah ya da ba komai.
To ba matsala.
Eh, insha Allah.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na.
Na kasa gane matsayina a cikin gidan nan kamar ba mata aure ba. Na zamo kamar wata 'yar aiki, kamar wata baiwa mara galihu. Don Allah ka ji tausayina, ka ji tausayin maraicin da nake ciki.
Bilki, sai in magana ke haka. Ke biki rasa ci ba, biki rasa sha ba, biki rasa jin kwana mai kyau ba, biki rasa masu sutura ba. To kuma wannan kawai bai sai zaki gode Allah ba.
Duka waɗannan abubuwan da ka lissafo ba komai ba ne in har ba kwanciyar hankali da nutsuwa. Ka tuna fa, ka yi wa mahaifina alƙawarin cewa za ka riƙe ni amana. Yanzu da wanne zan ji? Da rashin mahaifiyata da na ko kuma da halin da nake ciki a cikin gidan nan.
Yanzu nan ba amana na riƙe ba. A haka din yanzu ba amana na riƙe ba. Inda ban riƙe amana ba kina yin ba wani zancen kuma za a dinga yi ba.
Gaskiya ba haka ake riƙon amana ba.
To.
Kuma wallahi ka ji tsoron Allah.
Ban gane wannan kalmar da ke min ba. Ni yanzu ba na jin tsoron Allah ke nufi ko yaya?
Ba haka nake nufi ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladzina yarmuna al-muhsinati lu'inu fid dunya wal akhirati wa lahum azabun azim. Ka sani cewa Allah yana cewa waɗannan da suke jifan marasa laifi da laifi su ce sun yi bayan suna kau da kai daga mazajen da ba nasu ba. Allah ya la'anci masu yin hakan duniya da lahira, kuma azaba mai girma ta tabbata a gare su ranar gobe kiyama.
Ke? Tashi daga nan. Tashi daga nan ko saba miki kamanni ba ta miki wallahi.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Salamu alaikum.
Wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum baiwa Allah. Salamu alaikum baiwa Allah, ina ta sallama ba kya ji ne?
Baba, kin yi sallama na kuma amsa miki har sau biyu. Sai dai in dindimi ne da ke a kunne baki ji ba.
To a ciki kika ansa ba a fili kika ansa ba. Inda a fili kika ansa ai da na ji, tunda ba kurma bace ni. Ina Bilkisun take?
Bilkisu. Kya tambaye kaza hanyar rafi? Ki tambayi agwagwa ta nuna miki.
Baiwa Allah, ba ni na ka zo man bara ta ya aka bani. Kuma dole in na shigo ne sallama in tambaye ki abokiyar zaman ki.
Kin ga baba, dan Allah bana son ƙananan magana. A'a. In kin zo neman ta, ina ruwana ita?
To yar uwar
Ni na auro ta ne.
yar uwar zaman ki ne, yar uwar zaman ki ce.
Kaka, yau ke ce a gidan namu?
Ba abin da ya shafe ni da wannan maganar.
Duwawu ne kuma dole a zauna da shi. Ko an ƙi mutum ba za a ce masa duwawunsa ɗaya ba ne.
Sanda zuwa.
Ya albarka.
Na?
Sannu ya albarka.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce.
Bilkisu, anya kuna zaman lafiya da wannan abokiyar zaman naki?
Dukanta, ku bar zaginta.
Na shigo gidan nan ne sallama ne sallama har sau uku. Bata ansa min ba. Sai cikon na huɗu ne sai ta ce ai na ansa miki. Sai na ce to ai ni ban ji ba. In dai ba a ciki kika ansa min ba.
Da Hajiya kaka, zaman gidan nan sai dai haƙuri.
Marainiya.
Saboda gaskiya abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. Kullum dai nasihar da kuke min da in ci gaba da haƙuri in rinka haƙuri shi nake yi.
To ki ci dai gaba da haƙuri. Ba a taɓa cewa haƙurin mutum ya ƙare ba. In Allah ya yarda wannan jarabawa ce kuma za ki ci na wannan jarabawa. Ki ci gaba da haƙuri ka abin da isa kika kuskura kika ɓata da mai gidanki ko kuma da abokiyar zamanki. Ki bi su sau da ƙafa, ki ƙasƙantar da kanki. Ki yi haƙuri. Haƙurin nan da kike ki ci gaba da yi. In Allah ya yarda za ki samu nasara a kai.
Insha Allah za a kiyaye.
Ki ƙoƙarta ki ci wannan jarabawa.
Hajiya kaka, ya maganan dambun ne?
Maganar dambu sai ran da Allah ya kawo ki zan miki dambu mai daɗi ya ji gyaɗa ya ji albasa.
Ciao, ce ranar zan raƙashe kenan.
Shi kenan in samu kuma man ƙuli-ƙuli zaryan ba gauraye.
Shana shana kenan.
Alhaji, san da zuwa.
Ba? Yawwa.
Dama yanzu nake tambayar ka aka ce baka nan ka fita.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To,
Yanzu ne na dawo.
sannu da zuwa.
Yawwa.
Sha'anin matan fa sai haƙuri. Duk wanda ya tara sai haƙuri. Na kamar ranka a ɓace yau. Alhaji, an shiga aka gaya mata ranar Lahadi ne biki 'yar gidan Safiya.
Ita wa kenan?
Ita jikatawa.
To shikenan za a gaya mata.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta. Wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka. Komai an kai muke Allah Kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki?